Bismillahirrahmanirrahim. Cuta ta ɗau cuta. Babi na 32. Haka ma Mimi kuka take kamar ranta zai fita. Don maganganun Daddy sun matuƙar gigita mata zuciya da sa ta a ɗimuwa. Shi kansa ministan kallon ɗan nasa yake cike da matuƙar mamaki da al'ajabi. Don da wani ne ya zo ya sanar masa Yazid ɗin zai aikata haka, wallahi ba zai yarda ba, saboda kaf a cikin yaransa babu wanda ya kamo ƙafar Yazid a hankali, nutsuwa da biyayya. Yaro ne nagartacce da kyawawan halaye, sannan gashi shiru-shiru kamar idan ka saka masa yatsa ba zai iya taunawa ba. Cikin tsananin ɓacin rai ya rufe Yazid da faɗa, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Sai da ya masa biji-biji Yazid ɗin na hawaye sosai, sannan Daddy ya riƙo hannunsa yana ɗan murmushi da faɗin, "Ya isa haka Tom." Kansa ya girgiza tare da mai da dubansa ga Daddy. "Na gode sosai da wannan halaccin da ka min, Alhaji Aban. Wallahi wallahi ka ji na rantse, daga ni har mahaifiyarsa ba mu san hakan na faruwa ba. Don kullum ya shirya ya fita, a sanin makaranta ya nufa kawai. Yanayin rayuwa da taɓarɓarewar abubuwa ya sa mahaifiyarsu ba ta yadda su ƙetare ƙasar nan domin yin karatu ba, musamman ma su mazan. Matan kuma idan mazajensu sun amince su tafi da su su kammala karatunsu a can. To ashe shi shaiɗani yana can yana hure ma yarinya ƙarama da ke aji 5 na makaranta kunne saboda zalunci. Kai idan aka yi ma ƙanwarka haka za ka ji daɗi? Duka nawa kake ma Yazid? Just 20 years fa, amma kake." Sake riƙe masa hannu Daddy yana murmushi. "Oh, calm down, ya isa haka. Ai kuskuren ba nashi ba ne shi kaɗai, har da ita Fatima. Amma insha Allahu ni zan magance matsalar in dai kun shirya masa aure. Don ita dai insha Allahu ba za ta sake min wata 2 a gida ba. Ko ba Yazid ba zan aurar da ita ne, na riga na yanke hukunci." Sake rikicewa Mimi ta yi da kuka. Cikin jinjina kai minista ya ce, "Wallahi ka burge ni, kuma hukuncinka ya min daidai. Aure kuma tare da shi da ya hure mata kunne za mu musu insha Allahu, su je su ƙarata. Don ni dai babu ɗan da zai bani ciwon kai insha Allahu, Alhaji Aban. Na kuma gode da wannan karamcin naka. Allah ya bar zumunci. Insha Allah zuwa weekend za mu shigo mu ganka. Sannan ina sake ba da haƙuri da neman afuwa don Allah." Murmushi Daddy yayi da ɗan hararsa. Daga haka suka yi dariya irin tasu ta manya. Cikin kuka Yazid ya rarrafa kusa da Daddy. Haƙuri ya ringa bashi tare da cewar ya yarda ya yi kuskure, amma don Allah Daddy da Aban su yafe masa. Kuma shi wallahi ba laifin Mimi ba ne, laifinsa ne. Murmushi kawai Daddy ya da shafa kansa da faɗin, "Allah ya muku albarka, ya shirya mana ku baki ɗaya." Daga haka ya miƙe abinsa. Har mota minista ya masa rakiya, har lokacin Mimi kuka take na fitar hankali. Minista da ke riƙe da hannunta na lallashinta. Shi ya saka ta a mota da kansa, yayin da Daddy ya shiga mazaunin direba abinsa. Ko a hanya duk kuka da magiyar da take masa bai ce da ita uffam ba. Makaranta ya maida ta, ta fashe da kuka za ta fara roƙonsa, ya daka mata tsawa yana faɗin, "Get out of my car, my friend." A rikice ta fita jikinta na rawa. Ko kallonta bai sake yi ba, ya yi ribas ya fita, ya bar ta a nan tana kuka. Ofis ya nufa bayan ya kiran Auwal ta waya ya ce ya same sa a can. Don dama da safen ya kira shi, ba sai ya zo kai sa ofis ba, zai je wani waje da kansa. Kuka sosai Khadija ke yi da jin hukuncin da mijin nata ya yanke akan tilan ‘yarsa mace. Cikin sake ƙarfin kukanta ta ce, "Hamma, don Allah kada ka min haka, na roƙe ka. Wallahi zai iya zama fiye da Dafiq a gare ta. Ƙarya yake, ba son ta yake ba, ƙuruciya ke ɗibar su. Wallahi daga ita har shi ba su da hankalin tantance daidai da akasin haka. Hamma zai cutar mana da yarinya ne kawai, amma ba son ta yake ba." A fusace, matuƙar fusata, Abani ya katse ta da faɗin, "To yaya kike so na yi ne Khadija? Na bar sa ya lalata min rayuwar yarinya a saman titi ko me? So kike na matsa na hana su tarayya, wata ran ya ja ta su gudu? Tunda har Fatima za ta iya fita a gidan nan a dalilin namiji, yaya kike tunani idan na ce sai sun rabu? Ki ma kanki adalci mana don Allah Khadija. Wallahi idan har yarinyar nan ta bi yaron nan suka gudu, zuciyata za ta iya bugawa. Na fi ki jin wannan tsoron. Don tun daga jiya zuwa safiyar yau hatta bugun zuciyata ba daidai yake ba. Ni ba zan iya jure abin da su Baba suka jure a kanki ba Khadija. Dole ne na ɗauki matakin da zai zame min maslaha da ba zan iya jurar rasa yarinyata ba. Zan aura masa ita.
Su je, hakan zai fi kwanciyar hankali akan a ce sun bijire mana zuwa wata duniyar. Hawayen da ke neman zubo masa ya sa shi kasa ci gaba da maganar, sai kawai ya juya ya shige bedroom, dama a tsaye yake. Ya shige yana ƙoƙarin mai da hawayen. Da kallo Khadija da tun furucinsa, "Ni ba zan iya jure abin da su Baba suka jure a kanki ba Khadija." Hawayenta suka tsaya cak, ilahirin jikinta ya shiga rawa. Don ba ƙaramin ratsa ta waɗannan kalaman suka yi ba. Sai zuciyarta ke gaya mata kamar fa gori mijin nata ya mata. Gori yake mata akan abin da ta aikata da ya zama ya shafi ‘yarsa a yanzu. A take ta sake fashewa da kuka. Domin wannan shine karo na farko da irin wannan babban saɓanin ya shiga tsakaninsu. Ba wai ba sa samun saɓani ba ne, wannan dole ne a gidan kowane aure na kowace ƙabila. Amma a tsawon shekaru 18 da aurensu ba ta jin Aban ya taɓa ɗaga mata murya irin haka. Don shi ko faɗa zai yi, yakan yi ne cikin yanayin sanyinsa da rashin hayaniya. Amma a yau yanda yake ihu mata a kai, ta tabbata hatta yaransu da ke ƙasa duk suna jiyo su. Ilai kuwa hasashenta ya daidai. Don ta iske Auta da Faruk na kuka sosai a falon ƙasa, yayin da take jiyo muryar Muhammad a ɗakin Mimi yana mata masifa, yana kuka da ƙalubalantar ta akan yau dalilinta ga iyayensu suna ɗaga ma juna murya, yayin da ita kuma take kuka kamar ranta zai fita. Ji Khadija ta yi hajijiya na neman kwasar ta, don komai ya gama rikice mata, ta ma rasa ina za ta dafa. Al'amarin kamar wasa sai abu ya zama babba. Don gaba ɗaya a cikin satin gidan da ke kamar aljannar duniya ga ma'abota rayuwar cikinsa ya zama kamar wani gidan mutuwa. Magabatan Yazid sun zo, dan minista da kansa tare da vice president da ƙannensa biyu sun zo neman auren Mimi kamar yadda Alhaji Aban ya ba su dama. Bai kuma ja komai da nisa ba, duk da raɗaɗin da yake ji a ransa na rabuwa da yarinyarsa da bata gama mallakar hankalinta ba. Suka gama komai hatta ranar ɗaurin aure, don gaba ɗaya wata 2 kaɗai ya saka musu, a lokacin su Mimi na cikin hutu. Ai fa ranar sosai Khadija ta birkice ma Alhaji Aban akan ita fa bata yadda ba, bata amince a ma Mimi aure a wannan shekarun ba, don tana matuƙar tsoron ɗiyarta ta faɗa a makamanciyar rayuwar da ta faɗa ita ma. To a nan ne fa rikici ya ɓarke. Alhaji Aban ya ce bata isa ba, babu fashi zai aurar da Mimi, don haka shi ne kwanciyar hankalinsa. A gefe kuma Mimi na kuka da roƙon daɗin nata akan ya yi haƙuri kada ya mata aure, ita wallahi ba ta son aure a yanzu, in dai Yazid ne ta rabu da shi har abada. Ko sauraron ta ma daɗi bai yi ba, ranar ma da ta ishe sa da magiya da kuka a karo na farko na tarihi da ya faffalle ta da maruka biyu da suka matuƙar gigita mata rayuwa. Don abu ne da bai taɓa faruwa ba. Duk rintsi Alhaji Aban baya dukan yaransa, wani lokacin ma idan suka ƙure Khadija ta dake su har haushi yake ji. Ya fi gane ya zaunar da yaro ya masa nasiha idan ya yi ba daidai ba. Amma a ranar sai da Mimi ta samu rabonta har ana ganin shatin hannunsa a farar kyakkyawar fuskarta mai tsananin kamanni da tashi. Anty Nur ta shiga zancen ita ma tana begging yayan nata, amma a karo na farko ya ƙi sauraron ta akan shi fa babu fashi akan aurar da Mimi. Idan sun ga za su je su fara shiri matsayinsu na iyaye su je su fara, idan kuma ba za su yi komai ba daga an ɗaura aure zai ɗauke ta shi da kansa ya miƙa ta gidan mijin ne. Komai ya ɓaci, ƙura ta tashi sosai da ya kai har rashin jituwa ya sa a karo na farko Khadija ta yi shiri ta wuce Kano kai tsaye. Kura ta nufo wajen dangin iyayensu inda ta kai ƙarar Aban wajen kawunanta. A ranar ta dawo cikin Kano ta yada zango a gidan Ni'ima inda suka tattauna tare da ita da Zuhura da mazajensu da ke tamkar ƙanne ga Alhaji Aban ɗin. Ba su ɓoye mata ba, sun fito fili sun sanar mata kuskurenta na tun farko, ko mu ce maimaita mata, tunda kowa ya daɗe da tabbatar mata wannan tun iyayensu na da rai. Suka kuma nuna mata kar ta ga laifin Aban da yawa, a tsorace kawai yake don yana ganin tarihi zai fa iya maimaita kansa. Mimi ta bi Yazid su gudu kamar yadda ita ma ta bi da Fik a wancan shekarun. Bata ko Musa ba wajen amsar laifinta. Ta yi kuma kuka ta sake nadama da roƙon gafarar iyayensu da suka jima da kwanta dama. Haka dai washe gari suka ɗunguma suka koma Abuja wajen Alhaji Aban. Sai dai ita bata bi su ba, nan suka bar ta a Kano ɗin.
Su ma dai sun je sun zauna da Alhaji Aban tare da lallashinsa da ban haƙuri, musamman ganin yadda Mimi ita ma ke kuka da magiya da roƙon yayi haƙuri ta tuba, don yadda yarinyar ke a firgice har asibiti aka kwantar da ita na kwana 2, duk ta zabge ta rame ta sake yin haske abin tausayi. Ga 'yan ƙannenta ababen farin cikinta sun juya mata baya gaba ɗaya, musamman ma Muhammad da ya fi kowa ɗaukar zafi da ita, kasancewar ya fi sauran 'yan uwansa wayo. A su ɗin ma dai Alhaji Aban ya murje idonsa, sai ma haƙuri da ya ba su akan shi fa yana akan bakansa don babu fashi. Gara ma su faɗa ma Khadija ta dawo in za ta dawo, in kuwa ba haka ba za a yi bikin Mimi kuwa ba ta nan. Waɗannan kalamai nashi sun sake tada musu hankali, don dole fa suka komo Kano jiki a sanyaye. Sun ta lallashin Khadija kan ta haƙura kawai ta koma ta bar sa yayi abin da ya tsara akan 'yarsa, don ya riga ya hau sama irin yadda kowa bai san ya iya fushi haka ba. Kuka ta dinga musu, gani take ita kowa fa baya hango abin da take lurar da su. Tana tsoron a aurar da Mimi Yazid ya dawo ya ci dunduniyarsu kamar yadda Rafiq ya mata. To bayan dai sun sake tattaunawa, dabara zuwa ga Baba Hakimi ta zo musu. Haka suka yi shiri suka ɗunguma garin Adamawa, inda suka je suka tattare komai suka sanar ma Baba Hakimi da ya ƙara tsufa sosai. Haka dai ba don yana jin ƙarfi ba suka kwashe sa zuwa Abuja. Shi ne ya zama da Khadija da Aban da Mimi. Sai da ya gama jin komai sannan ya yi murmushin su na manya. Sannan ya sallami Mimi ya fara magana da Aban da Khadija. Sun tattauna sosai, inda daga ƙarshe ya sa Alhaji Aban ɗin kira masa minista da ɗansa, aka sake sabon zama har da Mimi. Wannan zama shine ya kawo maslaha a tsakani, inda Baba Hakimi ya kawo maslaha akan komai. Yazid zai yi haƙuri Mimi ta kammala sakandare ɗinta. A lokacin shi ma karatunsa ya yi nisa, amma da sharaɗin ba zai sake zuwa ya ɗauke ta a school ba ko ya fidda ta daga gida ba da sanin iyayenta ba. Zai dinga zuwa hira wajenta a kowane ranar Juma'a da yamma. Za kuma su yi hiran ne a nan falon gidansu. A take Yazid ya amince, don shi ma hankalinsa a tashe yake sosai da yanda Mimi ta birkice masa. Ta ma ce su rabu. Ta kuma yi blocking nashi a waya da kowane account ɗinta na midiya. Shi kuma har ga Allah so da ƙaunarta yake na gaskiya. Ya kuma fahimci wautarsa da kuskurensa saboda mahaifiyarsa ta faɗa masa sosai, ta masa faɗa. A nan dai aka sasanta komai, aka daidaita zancen, biki ya fasu. Bayan ɗan fushi da share-sharen juna na kusan sati guda bayan sasantawa, Alhaji Aban da baɗɗansa suka shirya kansu, suka kuma sake ɗaura ɗamarar jan Mimi jikinsu, yayin da a ɓoye Alhaji Aban ya yi mugun saka ma Mimi 'yan leƙen asiri a ko'ina da za ta iya kasancewa. Haka ita ma Dr. Khadija ba a bar ta a baya ba wajen saka ma 'yar tata idanu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Mimi ta kammala karatunta na sakandare, yayin da Yazid ma ke ci gaba da nasa karatun. Abin kuma burgewa, bayan ta kammala ɗin, ko da aka tada batun aurensu sai suka ce ba yanzu ba, sai Mimi ta fara karatunta na jami'a, shi kuma ya kammala nasa. Hakan ya yi ma iyayensu daɗi sosai, musamman kasancewarsu duk 'yan boko dama. A haka Mimi ta fara karatun jami'a tana level 200, Yazid ya kammala nashi karatun, ya shiga hidimar bautar ƙasa. Yana kammalawa, babansa ya sama masa aiki mai tsoka. Bai zauna ba, ya sake shirin joining masters nashi. Zuwa lokacin soyayya ce mai ƙarfi da shaƙuwa a tsakanin Mimi da Yazid. Ga zumunci ya sake ƙulluwa a tsakanin iyayensu fiye da da. Don yanzu in ma baka sani ba sai ka ɗauka Yazid ɗin ɗan gidan ne. A dalilin masters da Yazid zai wuce abroad, aka yanke shawarar saka bikinsu, da ya dawo za a sha biki. Mimi ta ƙarasa karatunta a ɗakinta. Haka kuwa ne ya faru, don shekarar Yazid ɗaya da wasu watanni ya dawo gida Najeriya, inda aka shiga shirye-shiryen biki na 'yan gata, don daga ango har amarya iyayensu duk masu hannu da maiƙo ne. Kafin ka ce me, zancen auren waɗannan iyalai biyu ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka shiga biki na nuna matsara. Amarya da ango duk sun sha kyau, komai suke zaka fahimci cike da so da ƙaunar juna ne. Haka ma iyayensu na a cikin matuƙar farin ciki da ganin wannan rana a gare su, don Khadija ta yi kuka har bata san iyaka ba. An sha shagali, amarya ta tare ɗakinta, inda ta bar iyayenta da ƙannenta da kewa. Duk da ma zuwa yanzu.
Duk ba zaman ƙasar yaran suke ba saboda karatu. Auta ne kawai a gida sakamakon bana ya kammala nashi secondary ɗin. Shi ma dai ana shirye-shiryen miƙa shi abroad ɗin ne. A watan da su Mimi ke cika 7 cif da aure, iyalan Alhaji Aban suka nufi Kano halartar auren yaron Ni'ima da 'yar wajen Zuhura, har da amarya Mimi mai fama da ciki ɗan watanni 5, sai langwaɓewa take a jikin Khadija tana ture ta da mata faɗa akan ta dinga ƙarfafa jikinta. Shi ko Alhaji Aban na faɗan ta bar masa yarinya ta huta. Ita daga uban ma har 'yar dariya suke bata. Idan ta ga za su ishe ta sai ta ce ai dole za ta kira Yazid ɗin ya zo ya ɗauki matarsa, ba sai ta je bikin ba kawai. Aiko ta sanya ma daɗin ta kuka akan ita dai tana son zuwa don Allah. Aiko ya ɗaure mata ƙugu. Dole Khadija ta kawo ido ta saka musu. Suna isa Kano ranar Talata, inda suka tarar su ake jira da shirye-shirye, musamman Khadija da a yanzu ita ce matsayin uwa ga ƙannen nata. Washegarin Laraba suka shirya fita duba matar autansu da ke asibiti sakamakon miscarriage da ta samu a daren jiya. Mota biyu suka yi, da ka gansu ka ga nagartaccen family na gogaggun 'yan boko da naira ta gama nuna kanta a jikinsu. Don daga iyayen har 'ya'yan tsaf-tsaf suke kamar ka taɓa jini ya fito. Ko da suka shigo asibitin, kwarjininsu ya sa kowa ma ya haɗu da su sai ya kalle su ya sake kallon su. Bayan sun duba matar ƙanin nasu da aka masallama, suka ɗunguma suka fito. Autansu ne ya ja su akan su raka shi wani waje please. Babu wanda ya musu sai Mimi da ke faman masa rakin, ita dai a koma gida barci take ji. Anty Jamila na riƙe da ita tana ririta ta kamar wata ƙwai, yayin da Khadija ke faman hararta. A gaban gadon wani yamutsatsen tsoho da wahalar rayuwa ta gama nuna kanta a jikinsa suka tsaya, yana kwance sai idanu luƙu-luƙu da haƙora, da ka gansa kaga wanda yunwa ta gama cinye wa hanji. A yanda yake kwance kuma zai baka tabbacin yana tare da lalurar shanyewar ɓarin jiki ne. Don bakinsa har ya ɗan karkace, da alama kuma idonsa ɗaya baya aiki sosai. A gefensa mace ce akan tsohon wheelchair irin na ƙarfen nan da ake yi a Najeriya. Ita ma duk ta fita hayyacinta. Fatar fuskarta ta yi wani faci-facin nan. Nan baƙi, nan ja, nan brown. Ita ma dai a rame take sosai. Sai haƙora ga yau na gaba ma guda biyu sun fita. Sai uban gate kamar ƙofar gari. Babu ƙafa a tattare da ita sai dungulmi, sai wani kalar tsamin dauɗa da take. Ga kayan jikinta duk a ciccinye saboda tsufa da gajiyar da suka yi suma. A kaf su Khadija babu wanda ya gane su wane ne, sai dai sun gaishe su da tambayar mai jiki. Amma abin mamaki, daga matar har mijin da alama su sun shaida su, musamman ma Khadija da Mimi da suka tsira ma idanu. Don a take hawaye suka fara bin kumatunsu. Khadija dai ta ɓalle handbag ɗinta ta cire rafa na dubu guda biyu ta ajiye musu, don haka kawai suka bata matuƙar tausayi. Ta san kuma tun da Auta ya kawo su nan ya san mutanen. Ƙoƙarin tafiya suke saboda naci da shagwaɓar da Mimi take musu kan a tafi, ita ba ta son warin asibitin. Cikin rawar muryar yamutsatsen mutumin da ke fita ya ce, "Khadija." Cak Khadija ta tsaya tare da juyowa a firgice da jin ya ambaci sunanta. Hawayen da ke bin kumatunta masu zafi suka sake ɓulɓulowa kamar yadda na matarsa ke ɓulɓulowa. Ba tare da ya damu ba ya ci gaba da faɗin, "Na san baki gane ni ba, Dafik ne." Ba Khadija ba, kowa ma da ke wajen sai da ya razana. Idan ka cire Mimi da sauran yaran da ba su san komai ba, sai Auta da ya san wane ne shi ɗin dama. Dafik da ke kuka rurus ya ci gaba da faɗin, "Kin ga yadda Allah ya da ni Khadija? Kin ga yadda Dafik ya koma? Tabbas na san alhakinki da na iyayenki ba zai bar ni ba Khadija, dan na zalunce ki ƙwarai da gaske. Na yi wasa da zuciyar da ta so ni don Allah. Na bar soyayya ta gaskiya da amana saboda kuɗi. Na ɓata miki suna da tunanin ni ɗin mai wayo ne, amma wallahi a duk abin da ya faru ban taɓa jin rashin son ki ko na daƙiƙa ɗaya ba. Don Allah ni shaida, son gaskiya kaɗai nake miki. Sai dai ban san wace wauta da son zuciya ne ya jagorance ni aikata miki dukkan abin da ya faru ba. Kaicona, ina ma na yi haƙuri na bi shawarar Baba a lokacin da ya ce na bari ki gama karatunki da kansa zai aura minki.
Ina ma na yi haƙuri da abin da ya ce, da na san har yanzu muna a tare cikin farin ciki da zuriyarmu, amma na biye wa son zuciya da wauta, na ɓata komai, na zuga ki, na yi amfani da soyayyar da kike min ta gaskiya, na saka kin bijire ma iyayenki, na kuma dawo na shirya da nawa, kika ci gaba da zama cikin fushin naki iyayen. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.